Fa wata sabuwa yanzu-yanzun asirin wani informer ya tonu, wanda yake ma 'yan bindiga leƙen asiri ko da wane lokaci. Shi dai wannan ƙasurgumin ɗan bindiga kuma ƙasurgumin informer, asirinsa ya tonu ne a jihar Katsina bayan da suka haɗa kai da wani mai gadin gida. Sannan kuma wannan mai gadi ya ba da yadda za a yi a kama mai gidan da yake ma gadi, saboda tsabar cin amanar da ake fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya. Ka dai duba ka gani, shi dai wannan mai gida lallai ya ɗauki wannan mai gadi ne domin dai dama gudun kar ɓarayi su dinga shigo mishi gida, manya da ƙananan su. To ashe kuma lallai ya yi shuka a idon makwarwa, sai dai an samu kuskure, wanda ya ɗauka ya kula da lafiyarsa. To a ƙarshe kuma lallai shi ne ya ci amanarsa, tunda shi ne ya sa aka sace shi, shi da iyalansa, wanda kamar yadda wannan ɗan bindiga ya bayyana, lallai ba a saki wannan bawan Allah ba sai da ya ba da kuɗin da suka kai kimanin miliyan 10. Kuma ko da wane lokaci irin wa'innan 'yan bindiga lallai su ne suke ba mu matsala, musamman a nan arewacin Najeriya, tunda za ka ga bakin gwargwado jami'an tsaron 'yan sanda da sojojin sama da sojojin ƙasa da sojojin ruwa da 'yan sa kai lallai suna ƙoƙari domin su tabbatar da cewar lallai wa'innan 'yan bindiga an kau da su a bayan ƙasa gabaki ɗaya. To amma irin wa'innan munafukai da suke cikinmu, to lallai su suke maida hannun agogo baya, inda za ka ga ko da wane lokaci lallai da zaran sojoji sun fito suna yunƙuri ko dai su shiga daji domin su je su kamo wa'innan 'yan bindiga, ko ko a'a an ba su labarin cewar lallai an ga 'yan bindigan nan sun bi hanya kaza, to za ka ga sojoji sun yi yunƙuri domin lallai su tabbatar da cewar wa'innan 'yan bindigan an kama su, an hukunta su. To amma abin da zai baka haushi, irin wa'innan infomomi suna nan cikin al'umma, wanda za ka ga duk wani abu na arziki lallai tare da su ake yi. To amma kuma a zahiri haka ake gani, amma kuma a baɗini lallai ba haka zuciyarsu take ba. Nan ko suna cikin al'umma ne suna fakon su domin su samu wani labari wanda za su tura ma wannan 'yan bindiga, saboda tsabar son zuciya da kuma tsabar son rai da muke fama da shi. Ni na tabbatar yanzu idan da a ce yanzu irin waɗannan 'yan foma za su tsaya su ba jami'an tsaronmu haɗin kai 100%, to ni na tabbatar waɗannan 'yan bindiga cikin awa 24 jami'an tsaron Najeriya za su iya kawo ƙarshen su. To amma matuƙar jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, su kuma waɗannan munafukai lalle suna rusa wannan ƙoƙari na jami'an tsaro, to lalle za mu daɗe a arewacin Najeriya muna cikin matsala. Abin da zai baka haushi, shi yanzu wannan munafiki da yake haɗa kai da 'yan bindiga ko da wani lokaci ake yin garkuwa da mutane, yanzu fa shi ma wasu 'yan bindigan wanda bai san su ba, in fa suka samu dama za su je su kama iyayensa. Kuma idan sun kama iyayensa, yadda ake kama iyayen kowa ake biyan kuɗin fansa, to dole shi ma fa idan an kama iyayensa sai ya biya wannan kuɗin fansa sannan a sake su, babu wata maganan alfarma. Kuma kamar shi yanzu wannan ɗan bindigan, shi ma inda a ce tafiya za ta kama shi ya tafi wani gari, ya haɗu da wasu 'yan bindiga akan hanya, lallai su samu nasarar kama sa, to shi ma fa ba za su sake shi ba. Yanda kowa yake biyan kuɗin fansa, to lallai shi ma haka zai biya. To ya kamata lallai duk abin da za ka yi ka dinga yin tunani. Abin da zai baka haushi, wannan ɗan bindigan gashi shi ba yaro ne ba, ya ba shekaru 40 baya, wanda kuma ya kamata yanzu a ce ya yi ma kansa faɗa daga irin wannan mummunan aiki, wanda ko 'ya'yansa yanzu in dai suna da hankali kuma ya yi aure da wuri, to lallai ya kamata a ce yanzu su kansu sun san cewar yin garkuwa da mutane ko kuma taimaka ma 'yan bindiga lalle ba abu ne mai kyau ba. To amma kuma a ce yanzu wannan da girmansa da hankalinsa kamar yadda muke gani a zahiri, to amma kuma hankalin nasa bai masa amfani ba, domin duk wanda ya sa kanshi a cikin wannan harka na garkuwa da mutane ko kuma ya yi musu informa, to wallahi kwandar dabba da shi. Domin abin da ya sa na gaya muku haka shine, da matuƙar wahala tun da aka haife ka a rayuwarka, tun daga shekara 1 in ka shekara 100, da wahala in ka taɓa ganin inda zaki ya ƙungiya ko kuma damisa ta ƙungiya ko kuma akuya ta ƙungiya ko tinkiya ta ƙungiya, ta je kawai ta kama ƴan uwanta ta dinga kashewa. In ta kashe su kawai sai ta tafiya ta, ko kuma ta ɗebo su ta kai su daji ta ce a'a, Tana jira 'yan uwansu ne su zo su ba da kuɗin fansa. Ni ina ganin baka taɓa ganin haka ba, amma sai mutum wanda ake ganin shi yake da hankali bakin gwargwado, shi ya san abin da ya dace, to shi ne yake irin wannan abu na rashin hankali. Wanda yanzu abin da 'yan bindigar da suke a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar wanda mahaukaci so dubu da irin wa'innan mutane, domin yanzu mahaukaci da matuƙar wahala kaga yanzu ya ɗauki bindiga ya kama mutane ya kashe. Amma yanzu su wa'innan 'yan bindigan wanda ya kirarin cewa lalle suna da hankali, sannan abin da zai bata ma rai kuma suke kirarin cewa lalle su musulmi ne, suna zaluntar al'umma musulmi, sannan suna bata musulmi suna. Domin yanzu duk inda mutanenmu suka shiga, Hausawa da kuma 'yan uwanmu Fulani, in dai musamman ma aka ce ka ɗan arewa ne, duk fa inda ka shiga to za ka ga lalle wanda suke kiristoci ko kuma arna da sun ga suna ma kallon ɗan ta'adda ne, kuma suna ma kallon azalimi. Domin menene? Yanzu kafafen sada zumunta ba inda sakonsa bai kai ba, domin in dai kana bibiyan kafafen sada zumunta kullum ne zaka ji an ce lalle jami'an tsaro sun kama wa'annan yan bindigan, ko kuma a'a ka ji an ce su yan bindiga lalle sun kashe jami'an tsaro, ko kuma ka ji an ce a'a yan bindigan nan sun kai hare-hare, sun kama mutane sun kashe su haka kawai babu gaira babu dalili saboda tsabar zalunci. Mutanen arewacin Najeriya suna son su zauna lafiya, amma wa'annan yan bindiga sun hana su zauna lafiya. Yanzu muna gani a ƙasar nan tamu Najeriya kusan shekaru 20 kuna gani a jihar Borno ana wannan faɗa na Boko Haram, wanda kuma har yanzu wannan faɗan bai zo ƙarke ba, tunda kuna ganin lokacin da aka fara faɗan nan abun kamar wasa, kuma babu wanda ya taɓa tunanin abin zai kawo haka. Wanda kuma yanzu gashi su kansu jihar Borno kullum wannan abin yana damun su, kuma sa in san samu ne ma a ce wannan 'yan Boko Haram lalle an yi sasanci da su. To sai dai shi faɗan Boko Haram abu ne mai matuƙar wahala, tunda su kuru-kuru sun nuna cewa wannan faɗace-faɗace suke lalle suna yin shi ne akan addini, wanda kuma kowa san cewa babu wani addini da zai yarda da wannan zaluncin, ka kama ɗan uwanka haka kawai ka kashe shi ba tare da ya lema laifin komai ba. Tunda kuna gani yanzu ko kwanan nan a jihar Borno haka suka ɗauko bama bamai suka zo suka jefa inda suka san mutane suna taruwa, wanda mutane dubbunai suka mutu, wasu kuma suka jikkata, sannan kuma aka yi asarar dukiyar da ba a san iyakarta ba. To wai mai irin wannan zaluncin wai shine yake kirarin addini ne? Gashi munan Najeriya ƙasar tamu an hana mu mu ɗauki doka da hannu, kuma duk lokacin da aka ce yanzu ka kama wani ɗan bindiga ka kashe shi, to lalle fa jami'an tsaro ba su taɓa barin ka ba, musamman 'yan sanda, duk inda kake za su bi ka lalle su kamo ka kuma su hukunta ka. To amma abin da zai baka haushi, su 'yan bindiga zaka ga sun yi ƙungiya mutum 200 zuwa 300 su kama talakawa ka ci sun kashe, wanda wani lokaci ma kaji an ce lalle ba a san iyakan mutanen da aka kashe ba. Sannan kuma su jami'an tsaro ba za su taɓa ƙoƙarin su bi su daji ba domin su je su ɗauki mataki a kansu. Sai kaga in sun kashe su mutanen da suka kashe, to shikenan fa sun riga sun kashe banza, haka za su tafiye su. To ko da wani lokaci lalle abin da ya kamata lalle shine dole mutane fa yanzu su tashi lalle bakin gwargwado su nemi makami wanda za su kare kansu daidai iyakacin abin da dokar ƙasa ta ba su dama lalle su riƙe. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya in ma ka fita ka kare kanka to aikin in ka fita ka kare kanka duk ɗaya ne, idan ma baka fita ka kare kanka ba to su dai wannan 'yan bindiga lalle ba su taɓa barin mutane su zauna lafiya ba, tunda kowa ya san yanzu abin da muke fama da shi, musamman yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Neja, yankin Birnin Kebbi, duk wayannan abubuwan suna faruwa. Wannan yanzu abin kuna gani ya fara ɓullawa Gombe, Bauchi, Kano, duk irin wannan 'yan bindiga sun ɓulla kuma sun hana mutane zaman lafiya. Kuma kullum kana ganin mutanenmu na ƙauye ana ƙona gidajensu, ana ƙona mutane da ransu, haka fa 'yan bindiga na suke yi. Wanda irin abin da 'yan bindiga na suke yi ya fi ƙarfin tunaninka. Yanzu idan ma kai ba ɗan Najeriya ne ba aka ce maka irin wayannan abubuwan suna faruwa a Najeriya, kai zaka ta ganin cewar lalle kaman ƙarya ne ake faɗa maka. To amma yanzu duk wanda yake kasan ya tabbatar duk irin wayannan abubuwan da ake faɗa cewar 'yan bindiga suna aikata shi lalle gaskiya ne, ba wai ƙarya ne ake yi ba, ba kuma sharri ne ba. Kuma lalle in ka shigo ƙasar tamu Najeriya za ka gani. Domin yanzu idan kana so ka tabbatar da irin ɓannar da 'yan bindiga shine suke yi, ka shiga yankin Zamfara da kuma yankin Katsina. Wannan yanki guda biyu lalle suna daga cikin yankunan da 'yan bindiga suka fi matsa musu, wanda wallahi yanzu idan ka je wannan ƙauyuku, in ka je wannan ƙauyuku na wa'annan jihohi guda biyu, kowane jiha za ka samu ƙauye sama da 1000 wanda 'yan bindiga sun kora mutanen garin gabaki ɗaya, wasu kuma an karkashe su. Tunda da dama wani lokaci za ga 'yan bindigan idan suka kawo hari za a kashe mutane da dama, wani lokaci ko binne gawansu ba a yi. Domin ne waɗanda suka riga suka gudu suka bar wannan gari, kaga kai me zaka dawo ka yi? Tunda wani lokacin abin da zai baka haushi, za ga garin ma an aje jami'an sojoji su da mutanen ƙauye, to amma 'yan bindigan idan suka yi wani taron suka za ga hatta sojojin su ma kama su ake ana kashewa. To wanda kuma lallai dole wannan 'yan bindigan idan ana so a yaƙe su, to dole sojojin Najeriya a sai musu makamai sabbi na zamani irin wanda ya fi na 'yan bindigan nan ƙarfi. Domin ko da wani lokaci su 'yan bindigan nan abin da kake gani kai tsaye suna iya zuwa su faɗa ma talakawa su kashe su ba tare da sun ji tsoron komai ba. Sannan sojojin ma a faɗa musu a kashe su, 'yan sannan a faɗa musu a kashe su, 'yan banga a faɗa musu a kashe su, shine saboda hangen cewar suna da manya-manyan bindigogi wanda suna ganin cewa lalle ko da sojoji sun tankare su gaba da gaba, in dai ba sojoji sun fi su yawa ba, to sun san za su fi ƙarfin wannan sojoji.
Amma na tabbatar sojojin Najeriya yanda suka iya training sosai, ni na tabbatar inda an mallaka musu irin wa'annan manyan bindigogi, to wa'annan 'yan ƙananan Fulanin, 'yan tsigerun nan da suke ganin su kansu wani abu ne, to na tabbatar idan sojoji suka faɗa musu cikin awa 24 za su yi fata-fata da su, kuma za a kawo ƙarshen su ba tare da an samu wani matsala ba. Amma idan aka ƙyale su haka, kullum yau su kama wancan su kashe, gobe su kama wancan su kashe, to za su dinga ganin fa cewa lalle kamar ma sun fi ƙarfin hukuma ne. Abin da 'yan bindiga za su dinga gani kenan. Amma ya kamata lalle ko da lokaci ɗaya ne a nuna musu lalle cewa akwai gwamnati, kuma a nuna musu cewa wannan fa abin da suka yi lalle ƙyale su aka yi, a nuna musu kuma cewa babu wani gagararre a ƙasar nan tamu Najeriya, a'a, sai dai barare. Abin da ya fi kamata kenan.
Ka.
Lawal Shu'aibu.
Lawal Shu'aibu ne sunanka, daga ina hake?
Nan GRA Mamadi.
GRA Unguwar Mamadi.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara na 40.
Shekaranka 40?
Eh.
Ka daga baki kai magana, malam.
Shekara 40.
Malam, ni kai aka kama ka?
Kidnapping.
Kidnapping kai?
Eh.
Da ina da ina ne kuka yi kidnapping?
Nan inda Ori ya gadi.
A wani unguwa?
GRA Mamadi.
Unguwar Mamadi?
Eh.
Kana iya tuna mai gidan inda Ori ya gadi?
A ban san sunan shi ba.
To, da kuka je gidan me ya faru?
Eh, abun da ya faru, Ori ma lokacin yana gurin shi ya buɗe mana gurin. Muka shiga. Da aka shiga aka ɗauko matan.
Aka ɗauko mata?
Eh, aka wuce da su.
Zuwa ina?
Zuwa daji.
Daji ina ne?
Nan su Sule ne, su ne suka tafi da su.
Ok. Ko kuma sai kuka je ina?
Mu muka tafi gida.
Kuka tafi gida?
Eh.
To bayan an saci wannan matan, nawa ne aka biya kuɗin fansa?
Miliyan 10.
Miliyan 10 ne?
Eh.
Miliyan 10 aka biya kafin da kuka sake su?
Eh.
Ko kun kashe su?
A'a, ba kashe su ba.
An sake su?
Eh, ba mu taɓa kashewa ba.
Ta. To bayan an biya miliyan 10 ɗin nan, nawa ne ya aka, nawa kuka raba? Kai nawa aka baka?
Ni dai an bani 200,000.
200,000 cikin miliyan 10?
Eh.
Aka raba da kai?
Eh.
To kidnapping na biyu, ya ina ne kuka yi shi?
Nan inda Dangi.
Inda Dangi?
Eh.
Waye Dangi?
Nan wannan.
Mai gadi ne kuka?
Eh. Mai gadi ne. Eh.
Gidan da yake gadi?
Eh.
Ni su kuka ɗauka a gidan?
Nan mata.
Mata ne kuma?
Eh, guda biyu nan ma.
To nawa ne aka biya?
Nan ma an biya miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa aka baka cikin miliyan 10?
Na an bani 300,000.
300,000?
Eh.
To sai kidnapping na uku.
Sai kidnapping na uku.
Eh.
Nan ma kusa da inda, yamma da inda Dangi yake gadi.
Ta.
Gidan.
Shi mai suwa kuka ɗauka wurin?
Eh, nan ma nan mai gidan ne aka ɗauka.
Mai gidan ne?
Eh.
Nawa aka bayar?
Nan ma ya ba da miliyan 10 ne.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa kuka raba?
Nan ma an jawo an kawo mun 400,000.
400,000?
Eh, an ce an cire kuɗin hayan wannan bindiga da na harsashai duka dai da wahalan da suka tafi da su, na ce to ba komai.
To malam, yanzu na ji, yanzu tun da ka samu kanka, ko kuma kafin wannan, wa'annan irin bindigogi ne kuke amfani da su wajen harkar kidnapping a unguwar Mamadi GRA? Za ka yi mana bayani?
Eh.
To ina saurare.
AK.
AK-47?
Eh.
AK guda nawa ne kuka zo kuka yi wannan ta'addanci tare da su?
Eh, guda 10 ne.
AK 10?
Eh.
To malam, tunda kuna kidnapping da AK-47, za ka iya gaya mana inda suwa suke sayar muku da AK-47?
Sule ne yake sayowa.
Waye ne Sule?
Dambo.
Yana cikin wanda kuka zo kidnapping ne?
Eh.
To.
Ai duk shi ne jagora.
Nawa ne kuke so AK? Ake sayar muku da AK?
A ni kan ban saya ba.
Sai dai a zo da su.
Eh.
To yanzu abu da ke son tambaye ka. Kana ji na?
Eh.
Kana lissafa mini mutanen da kuka zo gidajen kuka yi kidnapping tare da su?
Eh, zan iya lissafa wa'innan wa'anda muke tare da su.
To.
Wa'incan kuma wanda yake zuwa da su, gaskiya wa'ansu ma duk ban san su ba.
Baki ne?
Eh.
To lissafa wa'anda ka sani, wa'anda baka sani ba kuma sai ka mana bayani akan su.
To, wa'anda na sani, na ɗaya na san Malam. Na biyu na san yaron shi.
Ci gaba da karanta min kawai.
Na biyu na san yaron shi Usama. Na uku Ja'e. Na huɗu Fewri. Na biyar Rabo. Na shida Ori. Musa Kadi Ori. Wannan wanda.
Ori guda nawa ne?
Guda biyu.
Ok, to ci gaba.
Yawwa. To iya wa'anda na sani sai Abdullahi.
Shugaban security, don duk da haɗin bakinsu.
Wani Abdullahi?
Abdullahi.
Ina yake?
Roget.
Abdullahi Roget a sunan shi?
Eh.
Yana ina ne shi?
Yana nan yake aiki GRA Mamadi.
Gidan wa yake aiki?
GRA Mamadi, shi security ne.
Ba na gida ba ne?
Eh.
Abdullahi ko?
Eh.
To, sai wa?
Su kenan.
Iyaka abin ka sai kenan?
Eh.
Wannan Abdullahi da ka faɗa daga baya.
Eh.
Kar ka ci amana shi, tsakaninka da Allah yana cikin ku?
Tsakani har ga Allah yana ciki.
To menene nashi a ciki? Wace rawa ya taka daga cikin harkar da kidnapping da kuka yi?
To, Abdullahi Roge ya kai shekara kusan 5. Akwai lokacin da muka yi, ya ce mu ba mu je mu shiga wani gida nan gabas. Na ce gaskiya ni a lokacin gaskiya idona bai buɗe da hakan. Na ce ban zuwa. Daga nan suka je suka shiga gidan. Amma aikin shi ya ɗan so ya samu rauni a lokacin. To daga nan kuma da idona ya ɗan fara buɗewa da wannan aikin.
Wani irin aiki?
Irin wannan aikin.
Wani iri ne?
Kidnapping ɗin.
To.
To da idona ya fara buɗewa ranar ni ma sai na yi mai magana, na ce ya za mu je? Sai ce mu amma ba mu taɓa zuwa fa da shi. Ya ce a shi ma kuma bai shirya ba a lokacin. Abin da na sani da shi kenan.
To a taƙaice dai Abdullahi na cikin ku.
Ya yi mun magana, ban samu zuwa da shi ba, ni ma kuma ranar da na yi mai magana shi ma bai samu zuwa da ni ba. Yawwa.
To mun gode. Yanzu abin da kenan a taƙaice, yanzu da ka samu kanka cikin harkar ta'addanci, garkuwa da mutane shine ake kira kidnapping.
Eh.
Ya? Da cutar da bayan Allah wa'ana ba su yi wasu gani ba. Wani ladama kai a rayuwa yanzu na wannan abun da ka samu rayuwa?
Ai ni hakan na yi ladama. Iya ladama. Gaskiya in dai harkan iri wannan ne, ni kam ina roƙon wanda ya ga yana iya yi, to ina roƙon shi arziki ya bari. Wannan ba aiki ba ne. Wannan ba aiki ba ne. Ina roƙon alfarma kuma a gafarta mu.
To yanzu wace alfarma ke nema wajen hukuma ta yi maka tunda ka yau dai dubu ta cika?
A dubu ta cika.
To.
Ina roƙon hukuma ta gafarta mu. Ta yi mun sassauci.
To. To mun gode, sai mun dawo kuma.
Subhanallah.
Yawwa.
Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.